Shi almajiri ba wai cewa aka ya tafi yayi bara ba, domin su waɗannan almajirai na farko su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba yawon bara suke ba, amma halin hijira da suka yi suka baro ƙasarsu shi ya kai su ga talauci, shi ya kai su ga rashi. Da yake mutane ne masu zuciya, da aka ɗibi jali aka ba su, shikenan sai suka ci gaba da kasuwanci har suka waye gari suka fi 'yan garin kuɗi. Saboda haka almajiranci gaskiya saboda Allah ba hali ne na ƙasƙanci da wulaƙanci da sunan addini ba. Almajiranci kuma ba bara ba ne. Munan almajiranci ya shigo mana ne ta hanyar shanaƙifa, wato wasu buzaye daga ƙasashen Algeria, Mauritania da makamantansu. Baƙi ne za su zo makarantar Alƙur'ani suna ɗiban 'ya'ya suna karantarwa, sai ana ba shi zaure yana zama. To wani lokacin sai ya kwaso 'ya'ya in suka shigo daga ainihin ƙasashen Borno, ta nan suke shigowa tunda Mauritania ne, Libya da makamantansu. Sai su zo sai su ainihin wato ɗibo waɗannan yara daga garuruka mabambanta. To in suka zo suka zauna, ba su da abinci, ba su da abin da za su ci da waɗannan yara, sai suna tura su gidaje, suna shiga suna yo bara. Daga haka ne fa asalin abin ya shigo mana ƙasa Hausa. In ba haka ba, gaskiyar lamari ba a san wai mai karatun Alƙur'ani da bara ba. To tun ana bara domin cin abinci, sai kuma aka koma ana bara domin samun kuɗi. To wannan al'amari ne wanda yake lallai musulmi su san cewa bara ba ta da alaƙa da karatu ko hadda Alƙur'ani. Za ka iya karatun Alƙur'ani ba kai bara ba. Za ka iya karatun Alƙur'ani ba tare da sai ka wulaƙantu ko ka ƙasƙantu ko ka zauna cikin ƙwarƙwata da ƙirci suna ainihin cutar da rayuwarka ba. Kuma wannan in dai ana yi da sunan musulunci ne, to wajibi ne a gyara. Ba don komi ba, saboda yana zama nakasa ne zuwa ga addinin musulunci. Tsawon shekaru na daɗe ina ba ku labarin wani inyamuri wanda taro ne ya haɗa mu da shi a ainihin Abuja, ana tattauna magana har aka zo kan magana ta addinin musulunci, sai wani ya miƙe yake cewa addinin musulunci ba shi da alaƙa da bara, ba sai ka yi bara ba za ka yi addinin musulunci. Ashe ya daɗe yana so ya musulunta, amma shi kuma yana kallon to yanzu shi kullum ana firgita su a coci cewa duk musulmi da ɗan shi ya girma sai ya miƙa mishi ƙoƙon bara. Kawai haka ake fassara musu, ƴaƴan musulmi ne, da ɗanka ya girma sai ka, ma'ana dole in dai kai musulmi ne sai ɗanka ya yi bara. Shi abin da ya hana shi ya musulunta kenan. A lokacin Abacha ne, darakta ne ma a presidency, ma'ana babban mutum ne, babban ma'aikacin gwamnati ne. Wallahi yana jin haka jama'a, nan take karɓi addinin musulunci. Ya ce kullum yana so ya musulunta ne, amma yana kyamar a ce yanzu waɗannan ‘ya'ya nashi ‘yan dagwai-dagwai kyawawa sai ya ɗauki ƙoƙon bara ya ba su suna yin bara. Wannan bara ba addinin musulunci ba ce, ba addini ba ce. Kamar yadda ake nuna cewa ƙabilun arna a kudanci suna ainihin wato yin al'amura waɗanda suke ba daidai ba, don haka gwamnati ta ware kuɗi za ta taimaka, nan kuma a ce an ware kuɗi za a taimaka game da bara. Abin da yake daidai kawai shine a hana bara. Kowa ya haifi ɗan shi ya haɗa shi da malami, ya ba malamin kuɗin da zai ci da shi abinci. Haka suke a ƙasar Adamawa. Shi yasa yana da wahala kaga almajiri a cikin garin Yola. In dai kaga almajiri, sai dai gan shi a Jimeta. Ba wani modibbo ba Fulatani da za a ɗibo yara kwatsam a zuwa aje mishi, a'a, sai ka kawo abinci, sai ka kawo kuɗi ka aje, shi kuma ya ɗauki mata da za su rinka girka musu abinci suna karatun Alƙur'ani. In an tashi makaranta sai dai ka gansu suna wanki da safe kafin karatun yamma. In ba haka ba, ka je ka same su sun yi kwance su suna bacci, amma ba dai ga suna yawon bara ba. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Kuma hasali a Jimeta ma wallahi in ka ga almajiri to ba ɗan Yola ba ne, sai dai gansu daga Jigawa ne, daga Kano suka taho, amma dai ba ɗan can ba. To me yasa ba za mu dawo mu kwaikwayi wannan kyakkyawar ɗabi'a ba? Allah maɗaukakin sarki ya taimaka.